Maɗaukakin sarki ya amince mana ranar Lahadi za mu tashi da ita, mu waye gari ranar Litinin da ita. Ita ce ibadar azumin watan Ramadan. Abinda ake ce ma azumi shine kamewa daga barin cin duk wani abinci, da barin shan duk wani abin sha, da nisanta kwanciya da iyali tun daga ɓullowa alfijir na gaskiya har zuwa faɗuwar rana, da niyyar kusanta zuwa ga Allah da wannan aikin. Kenan wanda ya azumi ya tsauna tsawon tun daga bullo alfijir zuwa faduwar rana, bai ci ba, bai sha ba, ya ƙaurace ma iyali ba da niyyar azumi ba, ba za a rubuta mai ladan azumi ba. Saboda haka Annabi ya ce: "Innamal a'mal bin niyyat." Yan uwa musulmi, mu sani azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar da Annabi ya kawo muna. Imani da wajabcin azumin watan Ramadan wajibi ne ga kowane musulmi. Duk musulmin da ya nuna musu ko rashin yadda ko shakku akan wajabcin azumin watan Ramadan akan shi, wannan kafiri ne da ijma'in dukkanin malaman duniya. Kuma duk wanda ya shakku a cikin kafircin irin wannan mutumin, shi ma kafiri ne da ijma'in dukkanin malamai. Azumin watan Ramadan wajibi ne, amma in ya cika sharuɗa kamar haka. Na farko, musulunci. Idan wanda ba musulmi ba ya yi azumi, aikin banza ne, Allah bai karɓar duk wani aikin da ba na musulmi ba. Na biyu, mai hankali. Mahaukaci an ɗauke mai azumi. Na uku, wanda ya balaga. Balaga ɗa namiji tana farawa da shekara 15. Duk wanda ya kai shekara 15 haramun ne ya aji azumi. Sannan yan uwa musulmi, wato banda wannan, mace ana lura da al'ada ne a wurin balagarta, ko da bata kai shekara 15 ba. Sannan wajibi ne azumi, amma ga mai lafiya mai iyawa. Wanda bai da lafiya an ɗauke masa, amma ya danganta wace irin rashin lafiya ce, don rashin lafiyar kala biyu ce. Rashin lafiya ta farko, rashin lafiyar da ana fatan warkewarta. Duk wanda ana fatan warkewarsa to zai aji azumi, bayan sallah in ya warke sai ya ranka, kamar mai ciki, kamar mai shayarwa, kamar wanda yake ɗauke da wani ciwon da hana shi ɗaukar azumi a daidai wannan lokaci. Akwai kuma mara lafiyar da rashin lafiyar shi ko da bayan azumi ba a fatan warkewarta, kamar irin tsuha. Duk wanda shekarun shi suka ja ya kai ba zai iya ɗaukar azumi ba, yaushe zai sake iya ɗaukar shi? Ba zai sake ba. Abinda a hukuncin shi, shi duk an kai azumi zai ciyar da miskini guda a maimakon azumin da bai yi ba. Abu na biyar, azumi wajibi ne amma ga wanda yake zaune a gida. Matafiyi Allah ya ba shi dama ya aji azumi ko da ko yana iya ɗaukar azumin, zai ranka shi ma a bayan sallah a cikin wasu kwanaki, ko da ko yana iya ɗaukar azumin. Abin da an kafi so shine ya aji azumin, don manzon Allah ya ce Allah yana son ku zo ma rangwamen da ya rangwanta muku kamar yadda yake so ku zo ma abubuwan da ya wajabta muku. Saboda haka mai matafiyi an ba shi dama ya aji azumi, amma kuma in ya ɗauki azumin ya ji yana iya jure ma wahalar azumi da wahalar tafiya, babu laifi a kan shi, yana iya yin haka. Abu na shidda shine tsarki daga jinin haila ko jinin biki. Duk matar da tana cikin jinin al'ada ba za ta yi azumi ba, kuma babu zancen ta kama bakinta. Za ta ci abincinta ta ƙoshi, illa ba za ta ci a gaban yara ba, don kar su ce mama ba ta azumi ko anti ba ta azumi. Amma za ta ci abincinta ta ƙoshi, babu wanda ya ce ta kame baki. Dama ya abin da azumin kamewat, don haka ba wanda ya ɗora mata azumi biyu. Za ta ci ta ƙoshi, saboda bayan sallah za ta ranka. Haka mace mai jinin biki, ita ma ba za ta yi azumi ba a cikin jinin biki, za ta ci ta ƙoshi, bayan sallah sai ta ranka idan jini ya ɗauke mata, saboda ba azumi ana cikin jinin al'ada ko jinin biki. Amma idan jini ne na istihala, shi ka wannan baya hana azumi, baya hana sallah, baya hana kusanta iyali, kamar yadda ya tabbata a cikin littafai, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Lokaci yayi, mu yi hankuri da abun da ya samu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.